Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Tunda Abbas ya tafi, Farhan take kiran wayarsa amma a kashe, har washe garin ranar bai ɗaga ba. Wayarsa ba ta shiga sam. Kasa daurewa ta yi, ta tabbatar da tabbas Abbas ya yi fushi ne da ita, abin da tun haɗuwarsu da shi bai taɓa yi ba kenan. Duk irin girman laifin da Farhan za ta yi masa, san baya iya yin fushi da ita, amma a wannan karan abin ya gagara. Sai dai don haka ta wanki kafa ta bi shi asibiti, amma sai dai suka tafka saɓani, ta shiga shi kuma ya fita. Babbar damuwarta shine hanyar da za ta samu su sasanta junansu. Da hanzarin Farhan ta bi matattakalar bene zuwa ofis ɗin saman. Ta tura ƙofar tare da yin sallama. Yana kwance akan observation bed ɗin da ake duba marasa lafiya. Yana ganin ta ya tashi zaune tare da ƙaƙalo fara'a, ya ce, "Madam, yau da kanki?" Da sauri ta ƙarasa gaban gadon tana faɗin, "Doctor, na ganka a kwance, baka da lafiya ne?" Abbas ya ce, "A hutawa kawai nake yi." Farhan ta ce, "Amma na ganka duk kayi wani iri fa." Ya ce, "Ba komai, kar fa ki damu." Farhan ta ce, "Dole ne in damu, doctor. Tun abin da ya faru jiya, yawar haka ka kashe wayarka. Doctor, don Allah ka fahimce ni, wallahi ba komai a tsakanina da Sadiq a yanzu kamar yadda ka ɗauka." Ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Me yasa kike ɓoye min damuwar sa a gare ki?" Ta ce, "Saboda ba abu ne mai mahimmanci da zan iya taraka in gaya maka ba. Ba na so ya zama topic ɗin tattaunawa a tsakaninmu, shi yasa babu amfani dawowarsa cikin rayuwata. Don haka babu dalilin da zai sa in gaya maka hakan, shi yasa ni kuma ban gaya maka ba, saboda ba na so son ɓata maka rai." "To ai ni rashin gaya min ɗin da kika yafi komai ɓata min rai, Farhan. Amma ba komai dai, ya kike?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor, ba na son zama butulwar da bata san girman alkhairi ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji?" "No, ba kya laifi Farhan, na ji daɗin dawowarsa rayuwarki ƙwarai da gaske." Farhan ta kalle shi da mamaki ta ce, "To saboda me kace haka?" "Saboda shi ne jigon matsalar ki, dawowarsa tamkar yaye ki ne daga cikin matsalar da kika faɗa." "Doctor, don Allah ka daina wannan maganar, me zan yi da Sadiq, for God's sake? Kalli irin rayuwar da na faɗa a sanadin soyayyarsa, me dawowarsa za ta amfana min? Ni dai babu gangancin da zai sa in koma masa. Don haka dawowarsa gare ni, ni a nawa ganin san bata da wani amfani. Idan ke kin daina son sa, ai shi har yanzu yana son ki kuma yana kishin ki. Don Allah doctor, ka bar wannan magana, kaji, ka yi haƙuri please." "Ai ba laifi kika yi min ba, na gaya miki." "No, na maka laifi mana, gashi na har ka ki faɗa min, ina neman afuwar ka don Allah." Farhan kenan. "To ai na ji, shikenan ya wuce ko? Yanzu me kike so a yi?" "Ina so ne ka je ka karya kawai, ka zauna a ofis ka duba marasa lafiyanka." Abbas ya murmushi ya ce, "Ya kai kika san ban karya ba?" "Doctor, saboda na san ka sarai kuma na san damuwa tana hana ka sukuni. Na san walwalarka da kuma duk abin da zai iya ƙalubalantar ka." Murmushi kawai ya sako daga kan gadon ya bi bayan Farhan suka fito. A ƙasan zuciyar Inna tana jin tausayin Nana, amma ta danne, dan Nana ta gano hakan za ta ci gaba da taɓara ne saranta da iya shege kala-kala, don haka ta danne ta ƙi nuna wa Nanan tausayinta a fili. Tana zaune tana uban kuka. Sahal ma kukan yake yi, yake ta tsalawa babu ƙaƙƙautawa. Inna ta yi faɗan ta yi faɗan, amma ta yi baris da ita, ta ƙi saurara ɗan balle ta rarrashe shi. Sallama Sadiq da ta ji sai da ta tsagai shine yasa ta tsagaita kukan don tabbatar da Sadiq ɗin ne da gaske ko ba shi ba ne ba. Inna ta amsa masa, Sadiq ya shiga cikin ɗakin, yana shiga suka yi ido huɗu da Nana. Da idanunta sun kukkumbura saboda azabar kuka da kishi. Ya gaida Inna, ta amsa masa cike da kulawa. Ta tashi ta ba su guri, ya nufi inda Sahal yake tsaye, ya tsala kuka ya ɗauka. Ya haɗa shi da jikinsa duk a sanyaye, ya runguma Sahal ɗin yana rarrashinsa. Nana ko kallon inda yake bata yi ba, balle ya samu arzikin magana daga gare ta. Sadiq ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita, amma ta ɗauke kanta kamar bata gan shi ba. "Bestie," ya kira sunanta. Wata uwar harara ta wurga masa cike da tsiwa ta ce, "Nana dai, kamar yadda kowa yake kira na, babu wata bestie a nan gurin. Ka daina kira na da duk wani suna na yaudara." "Nana, ni ne nake yaudarar taki? Auto da me kake yi? Tun da nake da kai baka taɓa gaya min cewar kana da wadda kake so ba. Ba dole in kira ka mayaudari ba?" Sadiq ya ajiyar zuciya ya ce, "Husna, me yasa kika taho ba da izini na ba?" "Saboda ba zan koma in ci gaba da zama da kai a yanda kake ba. Daga bisani ka samu abin da kake so kuma ka yasar da ni ba." "Ni ne zan sake kin?" "Eh mana, kawai ni ka sake ni ma zai fi min a'ala." "Haba Nana."
Ina ilimin naki na addini ya tafi? Wallahi ba ki ƙarasa jin abin da zan faɗa ba ne ranar, shi yasa kika ɗau zafi. Ina son ki Nana, ƙara auren nan da nake so na yi wallahi ba dan in cizguna miki ba ne, dalili ne ya kawo hakan. Kar ki manta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata 11 ne. Eh mana, tunda nake da kai ai baka taɓa ce min annabi ya ce ba, sai yanzu da zaka ƙara aure? Zaka wani fayyace min, ka wani fake da maganar gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Sadiq ya ce haka kike so? Eh mana, ai baka taba gaya min ba, don haka ni dai kawai ka sake ni. Haka kike so ko? Eh haka nake so. Shikenan tashi mu je gurin hakimi ki gaya masa abin da yake ranki. Shikenan. Ni ba zan je wurin hakimi in gaya masa haka ba. Kai ne zaka je ka gaya masa. Malama, ba sakin kike so ba? Tunda ba kya son sakin ai sai ki tashi mu tafi gida ko? Wallahi tallahi ba inda zani. Ai ba asarariya bace ni da zaka ce baka so na kuma in koma in ci gaba da zama da kai ba. Nana, da ba na son ki wallahi ba zan biyo ki nan ba. Dan Allah ki zo mu koma gidanmu please, kin ji? Sai kuma ka yi. Tai maganar tana juya masa ƙiya. Ke Nana, ku hanzarta ku zo ku yi sallama da kakanku, ku zo ku wuce ku tafi, cewar Inna da ke tsakar gida. Ai take Nana ta sake fashewa da wani mahaukacin kuka. Inna ta ga abin na yana na nayi ne, don haka ta dinga zaginta, ta sa ta a gaba, ta shirya suka shirya suka shiga gurin hakimi. Ya daɗe yana yi musu nasiha sannan suka tafi, sannan suka fara shirin tafiya. Ta ajiye wa Sadiq Sahal a gaban mota, ta koma bayan motar ta zauna, ta yi zamanta, ta yi shiru. Sadiq ya fara jinjina yadda zai fara zama da Nana da kuma Farhan. Kowace bai san halinta ba, sai yanzu da wannan magana ta taso a tsakaninsu. Haka suka je gida, Nana bata kula Sadiq ba, ya surutun har ya gaji, ta yi masa banza, ya gama kumfar bakinsa ya shiru. Da ya matsa mata da magana ma kwanciya ta yi a bayan motar ta bar shi da ɗansa suna magana. Mother ta yi mamakin yadda Nana ta dawo, amma ba abin mamaki ba ne, dama ta san Inna ba za ta taɓa barinta ta zauna ɗin ba, tunda Nana ta dawo ta ba wa banza ajiyar Sadiq. Dama can ba girki take yi ba, daga cikin gida ake kawo musu, sai dai idan tana son ta girka masa wani abu ko kuma ya ce yana son ta dafa masa wani abun sai ta dafa masa. Idan ta yi wanka ta gyara ɗanta sai dai ta yi tafiyar ta ɗakin da ke sashin Mother ta yi zamanta. Sadiq bai taɓa zaton san da yake wa Nana ya kai har haka ba, sai da ta daina shiga sabgarsa ga baki ɗaya lokacin da suke normal, in dai yana nan tana jikinsa, tana zuba masa shiriri tatta da kuma ƙuruciyar da suka yi tare. Ga uwa uba ba shi girman da take yi, duk da Nana akwai lafiyar tsiwa amma bata raina Sadiq ba ko kaɗan, tana ba shi girma daidai iyawarta. Wannan abin ya sa Sadiq ya shiga damuwa matuƙa saboda ba sa jituwa, in sun tuna ma sai dai kawai ta yi dariya. Amma yanzu gaba ɗaya ta burtune, ya gasa gane kanta, ya yi missing ɗinta over, ko gurin kwana ba ta haɗawa da shi, guri daban take kwanciya shi ma ya kwanciyarsa daban. Yanzu ma ya dawo daga gidan su Farhan ne amma bai samu ganin Farhan ɗin ba. Ga wata irin yunwa da take addabar 'ya'yan hanjinsa. Ya tara ta tsuke a cikin wando da vest. Sabgar gabanta kawai take yi kamar bata gan shi ba. Ga gashin kanta da ta yi fakin ya sha gyara. Dama Nana ba lafiya ba gurin gashi. Kamar mai jin tsoron ta ya ce, Husna dan Allah zan sha tea kin ji ko? Bata amsa masa ba, ta shiga kicin ta dafa ta kawo masa, daga nan ta wuce ɗakin ta ta yi kwanciyarta. Har bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji yana shafa gashin kanta da yake ta baza ƙamshin man gashi. Me haka wai? Ta yi maganar tana turi hannunsa. Nana ni ne fa, kai ɗin fa, lafiya? Tambaya ta ma kike yi lafiya dan na zo inda kike? Kina ganin abin da kike yi na watsar da ni kin kyauta kenan? Ko dan kawai na ce zan ƙara aure shikenan ga baki ɗaya sai ki ƙaurace min. Kai dai za ka yi sabon aure? Ai bai kamata a ce ka zo kana bibiyar tsohuwar mata ba. Ai kamata yayi ka ja gefe kai banza da ranka a ka maka sabuwar amarya tukunna sai ka gwangwaje. Nana ta faɗa hakan a cikin ranta, zuciyarta tana ƙuna, amma kuma sai a fili ta ce, kai da za ka yi sabon aure a kawo maka sabuwar amarya, mai kuma za ka yi da ni? Dama amfani na a gurinka kenan, ka biya buƙatar kan samu ciki in haifa maka ɗa. Matar so tana nan tafi, za a kawo maka ita. Ya salam, wallahi Nana ba don wani abu nake son na yi auren nan ba. Kuma ni ba don abin da nake son ki ba kenan. Ina son ki ne saboda Allah, amma ki yi haƙuri don Allah kin ji. Daga haka ya juya mata baya ya shiru yana tunanin me ya mafita a gare shi, dan ya rasa me ma ya kamata yi akan wannan al'amarin. Can dare Nana ta yi juyi, ta zata bacci yake yi, gari yayi sanyi sosai, Sadiq bai rufa ba, saboda a yanzu ko sanyin ma shi baya ji. Ta janyo bargo ta lulluɓe shi, ta dafa goshinsa, ta ji ya ɗau zafi. Bata sauke hannunta ba, ta shiga karanta masa addu'o'in bacci da sauran addu'o'in da ta saba karanta masa.
Don ita ce take sa shi a gaba akan dole sai yayi addu'o'i kafin su kwanta. Sai su wani lokacin kuma sai su yi tare. Ta san alhalin da yake ciki, ba lalle yayi addu'ar ba. Ta idar ta tofa masa, ta sake rufe shi, sannan ta koma ta juya masa baya. Sadiq ya sauke ajiyar zuciya a ransa ya ce, "You love me too, Husna. Kishi ne kawai yake damun ki, amma ya zan yi in wulaƙanta ki? Zan yi haƙuri da duk abin da zaki yi min domin kin taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata wanda baki da madadi a cikinta. Allah ya kawo min mafita mai wadda zan iya warware wannan matsalar da ke tsakanina da ke." Saukan numfashinta ya fara ji alamar bacci ya kwashe ta. Ya matsa kusa da ita, ya rungumo ta jikinsa yana shaƙar sassanyen ƙamshin da ke tashi a jikinta. Yana jin yadda ya bala'in kewarta, amma yanzu da yayi yunƙurin wani abu, yanzu za ta tashi ta fara jaraba. Usman takanas ya zo gidan da Mother ta bashi labarin abin da Sadiq ya ɗauko. Kuma kakansa ya bashi goyon baya, har gida ya zo ya samu Sadiq, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya masa tatas, ya zage shi tun daga sama har ƙasa, ya ce, "Guda nawa kake dududu, shekarunka nawa ne? Saboda hauka da rashin hankali ka ce wai zaka aure ƙara aure don ubanka? Dukiyar da kake takama da ita ai ba taka bace, ta uban mu ce ya tara mana. Sai ka jira sai ya koma ga Allah tukunna sannan ka fara wannan abu, ko kuma ka kafa kasuwancinka wanda zaka iya riƙe iyalan naka. Tunda baka da hankali gara mu dora ka a hanya. Wallahi ka shiga hankalinka, idan ka sake daga wannan magana wallahi sai na yi maganinka." Sadiq ya fusata ainin, su ba su san ɓarnar da ya tafka a bayan ƙasa ba, su ƙyale shi tunda yana da halin riƙewa ya yi, amma an yi masa ca a kansa. Iya haihuwar da Nana kaɗai ta ya isa ya ɗauke musu tintama a kansa, su daina kallonsa a yaro. Da zahara na tsaka Sadiq ya je gidan su Farhan, sai ya haɗu da Huzaifa. Zai shiga cikin gida ya tsaya suka gaisa da Huzaifa, sannan ya ce masa, "Dan Allah a cikin gidan nan zaka shiga?" Huzaifa ya ce, "Eh, ciki zan shiga." Ya ce, "Dan Allah an ka shiga ka ce wa Farhan tana da bako a waje." Huzaifa ya ce, "To, zan gaya mata insha Allahu." Shigarsa babu dadewa sai ga Farhan ta fito, tana waige-waige dan ganin wake neman ta a tsakar ranar nan. Tana ganin Sadiq ta haɗe fuska ta ce, "Malam, lafiya?" "Ba lafiya ba. Me kike gudu na kike wulaƙanta na yi har haka ne? Kullum na zo sai kin wulaƙanta ni kin ki fitowa, me kike nufi da hakan?" Cikin kula ta ce, "Idan na zo me zan maka? Sadiq, na riga na gaya maka kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Na gaya maka ni ba zan aure ka ba. Idan kuma ka ci gaba da zuwa, ka dinga ganin wulakanci da rashin mutunci kenan a gurin nan wallahi. Yanzu kina ganin wulaƙanta ni shine mafita a gare ki? Shine babbar mafita a gurina. A gurinka kuma ka daina zuwa gurina shine mafita a gare ka da kuma rayuwarka. Kamar Sadiq na ji kina cewa ko?" Cewar Abba da yake ƙoƙarin fitowa daga cikin gida. Gaba ɗaya suka sha jinin jikinsu. Sadiq ya risina ya gaida Abba, Abba ya ƙare masa kallo, tabbas ba zai taɓa mantawa da Sadiq ba. Ya sha ganinsa dan ba zai manta da shi ɗin ba. "Kai ne Sadiq ɗin dama?" Sadiq ya ce, "Eh, ni ne Abba." Abba ya ce, "Kai ne dama silar duk wannan abubuwan da suka faru da rayuwar Farhan ko?" Sadiq kamar zai yi kuka ya ce, "Abba, dan Allah." Abba ya ɗaga masa hannu ya ce, "Ka ɓace min daga ƙofar gida, kar in sake ganin ka." Abba ya ƙarasa maganar yana nuna masa hanya. Gaba ɗaya sai jikin Farhan ya masifar sanyi. Abba ya kalle ta ya ce, "Ke kuma wuce cikin gida. Idan na kuma ganin yaron nan ya zo gurin kikin fita, wallahi sai na ɓata miki rai, marar zuciya kawai." Farhan jiki babu ƙwari ta koma cikin gida. Sadiq kuwa kifa kansa ya a saman motarsa, ya rasa yanda zai yi da rayuwarsa, ya rasa me yake mashi daɗi. A hankali ya buɗe ƙofar motar yana ƙoƙarin shiga, a daidai lokacin kuma Sunusi ya kawo kai. Ƙiƙƙifta ido Sunusi ya shiga yi don tabbatar da abin da yake gani, shin da gaske ne Sadiq yake gani ko gizo ɗin yake masa. Sai dai kan ya gama murje idanunsa Sadiq ya bawa motar wuta ya bule Sunusi da hayaki. Kusan a guje Sunusi ya ƙarasa makarantarsu yana son tabbatar da abin da ya gane wa idanun nasa ne. Mahaifin Lili ya je har can inda yake ya kai ajiyarta saboda rashin lafiyar da aka ce masa tana yi. An kai ta asibiti amma babu wani ci gaba. Ya tsorata sosai da ganin yadda ta rame ta yi duhu, tana ganinsa ta saka kuka. Tana, "Dan Allah Daddy, ka yafe min ka mai da ni gida. Na tuba, ba zan sake aikata kuskure na ba Daddy. Dan Allah ka tausaya min." Abinka da ɗa da mahaifi sai tausayinta ya kama Mejo. Dan haka ya ce da ita zai taho da ita Kano. Ita kanta Momi ta tsorata da ganin yadda Lili ta koma. Fara ce jawur, wanke hannu ka taɓa, amma dubi yadda ta koma wata iri kamar ba diyarta ba. Ƙanwar mahaifin Lili, Anti Sa'a, tana gidan Mejo ya dawo da Lili, ta yi mamakin ganin yadda ita ma ta koma, abin ya ɗaga musu hankali. Momi bata ɓoye wa Anti Sa'a komai ba, ta gaya mata duk abubuwan da suka faru. Anti Sa'a ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, kai coni." Momi ta ce, "Anti Sa'a, lafiya kike wannan salatin haka?" Anti Sa'a bata amsa ba, ta kalli Lili ta ce, Lili, wa yake kawo muku irin waɗannan littattafan ku karanta? Lili bata ɓoye mata ba, ta gaya mata yadda ƙawarsu Yasmin ke turawa a wayarta, sannan ita kuma ta so ta karanta musu su kwashe a ƙwaƙwalwarsu su dinga kwatantawa. Anti Sa'a ta kalli Momi ta ce, yanzu kuna me kuka bar yarinya ƙarama kamar Lili da wayar hannu ba tare da kuna bibiyar ta kun ga halin da take ciki ba? Momi ta ce, wallahi saboda assignment aka sai mata. Kusan kullum cikin ɗaukar tawa wayar take. Wai tana assignment. Shi yasa shi kuma babanta ya siya mata. Ba ta tata akan ta ƙyale mantawa. Anti Sa'a ta ce, ban taɓa da na sani a rayuwata kamar na yau ba. Ina da sa hannu a lalacewar Lili, kuma ba ita kaɗai ba har da sauran yaran mutane da yawa. Na yi nadama a lokacin da ba ni da halin gyara laifukana. Mugun abin da na aikata ya riga ya cika duniya, ta ya zan iya gyarawa? Mummy ta ce, to ai ni ban fuskanci inda abubuwan maganganun ki suka dosa ba. Wai me kike nufi ne? Anti Sa'a ta share hawayenta ta ce, irin littattafan da su Lili suke karantawa, irin su nake rubutawa. Na fara wannan salon rubutun ne saboda ina burin in yi suna a harkar rubutun Hausa. Na fara irin waɗannan rubuce-rubucen, ba irin nasihar da ba a yi mini, musamman 'yan uwana marubuta, amma na ƙi, na dasa wa zuciyata cewar ba zan taɓa denawa ba, tunda sunan nake nema ido rufe. Kwatsam Allah ya yi wa ɗaya daga cikin wadda muke irin wannan rubutun rasuwa. Kuma rubutun bai daina yaɗuwa a duniya ba. Mutane na la'antar rubutunta. Wannan ya sa aka zo gabar da jikina ya yi sanyi, na daina rubutu baki ɗaya. Sai gashi ashe 'yar 'yar uwata ta lalace ta sanadiyar irin wannan rubutu na batsa da nake yi. Kai cona, ba zan taɓa yafe wa kaina ba wannan abin da na aikata ba. Don Allah ku yafe min. Na yi ƙoƙarin sauke duk irin rubutun da nake yi a kafafen sada zumunta, amma hakan ya yi citira saboda menene? A bakin alƙalami ya riga ya bushe, al'umma sun riga sun ɗauki abin kuma sun yaɗa. Momi ta yi shiru, ta rasa abin da yake mata daɗi a duniya, ta rasa abin da za ta ce. Sam ba ta ji a zuciyarta za ta iya yafewa Anti Sa'a ba. Haka kuma take yaƙi da yaƙinin cewa duk wata uwa kamar ta wadda ɗiyarta ta faɗa a wannan masifar sanadin banzan rubutu irin na marubutan nan da suke yi na rashin ɗa'a da rashin tarbiyya irin ta addini, za su iya yafe mata wannan kuskuren da ta yi. Idan mijinta ma ya san da wannan maganar, Allah kaɗai ya san matakin da zai iya ɗauka a kanta. Sadiq kam ya koma salihin ƙarfi da yaji. Ya zamana rana zafi inuwa ƙuna, amma duk da haka san baya jin zai iya janye ƙudurinsa na auren Farhan kamar yadda ya ƙudurta. Kuma mahaifinta ma zai ci gaba da bibiyarsa, yana sa ran wata rana zai haƙura ya bashi ita. Da wannan ƙudurin ya ƙara ma kansa ƙarfin gwiwa akan wannan al'amari da ya sa a gabansa. Tun da ka ga na dage lallai ina son yin auren nan, akwai dalili ne haka. Abba ya dubi Sadiq ya ce, me dalilin naka? Sadiq ya ce, Abba, a bar batun tona dalilin da ya sa nake son na yi auren nan. Wallahi Abba, ba zan wulaƙanta maka Nana ba. Ina son ta sosai ita ma, amma Farhan na fara so a rayuwata. Ban san yadda aka yi al'amurana suka juye min haka ba. Yanzu kai Sadiq, banda haɗama irin taka, ina za ka kai mata biyu? Kai kanka har yanzu da sauran ƙuruciya a kanka, baka gama hankali ba. Ya za a yi ka iya zama da mata biyu kuma ka iya da rikicinsu? Au Sadiq, har yanzu baka janye wannan maganar auren naka ba ko? Duk faɗa da cin mutuncin da muka yi maka bai sa ka je ka janye ba ko? To wallahi tallahi ka shiga hankalinka. Allah sarki Faruk, da shi ne da tuni ya janye maganar nan tunda shi mai jin magana ne, amma ban da kai. Na yi da na sanin sangarta ka da na yi wallahi. Na yi da na sani tun da gashi har hakan ya janyo baka jin magana ta ma, ballantana ka ji shayina. Kamar Sadiq zai fashe da kuka ya ce, haba mother, dan Allah rufe mun baki, aure ko to ka je ka yi, amma ba da yawuna ba, kuma ka nemi wata uwar ba ni ba wadda ta isa da kai, tunda ni ban isa da kai ba. Dam haka Sadiq ya ji kirjinsa ya doka. Cikin jiri ya fara tafiya a hankali ya bar sashin yana limshe idanunsa, baya ganin komai banda duhu. Nana na zaune a falo tana yi wa Sahal wasa. Tana babana ya fi na kowa, sai babbaka dariya yake yi. Yana kallonta tare da miƙa hannu zai kamo rigarta. Bata ji sallamar Sadiq ba sai ganin sa ta ya shigo yana dafe bango. Dan bin sa da kallo dan ta gano ma'anar hakan da yake yi. A hankali ya fara kiran sunanta yana miƙa mata hannu. Ta yi sauri ta tashi ta ƙarasa inda yake, ta ce, ya dai me yake faruwa ne haka? Jiri nake ji kuma duhu nake gani a idanuna. Nana ta ce, ya salam, ya aka yi hakan ta faru? Ta riƙo hannunsa za ta yi masa jagora zuwa ɗaki, kawai ta ga ya faɗi ƙasa. Al'amarin da ya ƙara ɗaga mata hankali kenan, ta ƙwalla ihu saboda tsananin tashin hankali.
Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.